Za a ɗaura auren sama da 'yan mata guda 100 da aka kashe iyayensu a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ita kuwa jihar Kebbi ta lashe kambun gwarzuwar shekarar 2024 a fannin aikin hajji. Idan kuma muka leƙa ƙetare, za mu ga yadda Amurka ke shirye-shiryen kammala janye sojojinta daga jamhuriyar Nijar a gobe Lahadi. To jama'a, Sabiu Abdullahi ke magana daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran duniya da na nan gida Najeriya yau 6 ga watan Julin shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. A ran Asabar ɗin nan ne za a gudanar da ɗaurin auren wasu 'yan mata guda 105 da suka rasa iyayensu ta dalilin hare-haren 'yan bindiga da aka yi fama da shi a jihar Zamfara, wato can arewa maso yammacin Najeriya. Dan majalisar yankin Abdulmalik Zubairu Bungudu ne ya ɗauki nauyin wannan ɗawainiya, inda ya shaida wa manema labarai cewa sai da suka kafa wani kwamitin bincike da ya ƙunshi malamai, sannan aka zaɓo mata biyar daga kowace mazaɓa da ke yankin don cin gajiyar wannan shiri. Ya ƙara da cewa kafin su amince da aurar da 'yan matan, sai da suka su da shimfiɗa wasu ka'idoji wajen tantancewa da suka haɗa da cewar lallai sai ta kasance marainiya, wato ita wadda za a aurar ɗin. Ɗan majalisar ya ce bayan nan za mu ba wa kowace amarya jarin naira 100,000, yayin da su kuma angwaye za ba su naira 50,000 don su ja jari. An jima ana gudanar da irin waɗannan al'ada ta aurar da 'yan mata wato da dama lokaci guda a jihohin arewacin Najeriya da zammar taimakawa iyayen da 'ya'yansu suka tasa amma ba su da damar aurar da su, ko da yake wasu na suka akan cewa wannan ba nauyi ne na gwamnati ba. An fi aiwatar da irin wannan shiri ne a wasu jihohi, musamman kamar Kano da Neja da Kebbi, inda a baya aka aurar da ɗaruruwan maza da mata. Ita ko hukumar alhazai ta Najeriya, wato NAHCON, ta ayyana jihar Kebbi a matsayin jihar da ta fi kowace jiha aiki cikin tsari da nasara a cikin hukumomin alhazan Najeriya. Wato shugaban hukumar Malam Jalal Ahmed Arabi ne ya bayyana haka a tattaunawarsa da manema labarai a Jidda da ƙasar Saudiyya. Ya ce jihar Kebbi ta yi zarra ne a dukkan ɓangarorin gudanar da aikin hajji, tun daga jin daɗin alhazai daga gida Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da samar da ingantaccen masauki da kuma kula da lafiyar alhazai. Sanarwar hakan ta fito ne cikin takardar sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnan Alhaji Ahmad Idris ya sanya hannu, wadda aka kuma raba wa manema labarai a Makka. Ya ce haka ake fatan ganin dukkan jihohi su kasance. Muna fatan sauran jihohi za su yi koyi da jihar Kebbi don samarwa alhazai jin daɗi a yayin gudanar da aikin hajji a shekaru masu zuwa. Ina mai amfani da wannan damar don jinjina wa gwamnan jihar Dr. Idris Nasiru Idris akan irin goyon bayan da yake ba hukumar alhazai ta jihar a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Faruku Aliyu Inabo. Idan kuma muka leƙa ƙetare, za mu ga yadda ƙasar Amurka ke kammala janye dakarunta da kayan aikinta daga sansanin sojin sama da ke Yamai, babban birnin ƙasar Nijar a yammacin Afirka, tare da gudanar da bikin janyewar. Mataki na gaba na ajandar Amurka shine ficewarta daga wani sansanin jiragen yaƙi marasa matuƙi na Nijar wanda aka shirya kammalawa a watan Agusta. Ficewar dai ta yi daidai da wa'adin ranar 15 ga watan Satumba da hukumomin Amurka da na Nijar suka amince da shi, bayan da sabbin shugabannin sojin Nijar suka umarci sojin Amurka da su fice bayan juyin mulkin da aka yi a Yamai a bara. Babban hafsan sojin saman Amurka Manjo Janar Kenneth Ekman ne yana Nijar domin daidaita hanyoyin fita, ya shaidawa manema labarai ta hoton bidiyo cewa za a mayar da yawancin sojojin Amurka da ke Nijar zuwa ƙasashen Turai. Sai dai ya ce an mayar da ƙananan tawagogin sojojin Amurka zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka. Yayin da Amurka ta janye wasu muhimman kayan aiki daga sansaninta na Nijar, ba ta lalata kayan aiki da kayayyakin da za a bari ba a baya, da yake nuna fari mai kyau a nan gaba. Ekman ya ce manufarmu a cikin aiwatar da hukuncin shine a bar abubuwa cikin yanayi mai kyau gwargwadon iko. Ya ƙara da cewa idan muka fita muka bar ta cikin rugujewa, ko kuma muka fita ta rashin mutunci, ko kuma idan muka lalata abubuwa kamar yadda muka tafi, za mu hana zaɓin da ƙasashen biyu ke buƙata a nan gaba, kuma har yanzu manufofinmu na tsaro suna cikin ruɗani. To yanzu sai kuma labarin wasanni, inda a jiya Juma'a da dare muka ga yadda wato Spain ta lallasa Jamus da ci 2-0 bayan an gama minti 90 an tafi Ƙarin lokaci a wasan Euro 2024 wanda ake fafatawa, inda yanzu ake matakin quarter finals. Wato ma'anar haka shine Germany ta fita daga wannan gasa, ta bar Spain a ciki ta ƙara gaba, yayin da ita kuma Faransa ta samu nasara akan Portugal bayan sun tafi matakin bugun penalty, wanda hakan ya sa Portugal ɗin ta fice daga wannan gasa a mataki na quarter finals. Idan kuma muka leƙa can nahiyar Amurka inda ake buga Copa America, za mu ga yadda Argentina ta samu Ecuador ta fitar da ita ma daga wannan gasa ta Copa America. To jama'a, duka duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Za mu ga inda za a ɗora auren sama da mutane 100, wato 'yan mata wanda aka kashe iyayensu a jihar Zamfara. Ita kuwa jihar Kebbi ta zama gwarzuwar wannan shekara ta fuskar ɗaukar ɗawainiyar alhazai a wannan shekara. Amurka za ta kammala janye sojojinta daga jamhuriyar Nijar a gobe Lahadi. Da wannan ni kaina a madadin sashen Hausa na TCR nake muku sallama da fatan alheri. Za kuma iya bibiyar mu ta shafukanmu na Facebook da TikTok da YouTube domin samun shirye-shiryenmu a cikin bidiyo.